Bismillahirrahmanirrahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kamar dai da kullum muke ta bayani, Middle East ta ɗauki harami. Yankin yammacin Asiya ya ɗauki ɗumi. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila, kamar yadda ta saba, ta ci gaba da ayyukanta na ta'addanci a zirin Gaza domin cimma mummunan manufarsu ta ƙwace yankin da shigar da shi a cikin taswira ta babbar Isra'ila. Tana yi ma Turkiya barazana, tana yi ma Jordan barazana, tana yi ma Egypt barazana. Waɗannan ƙasashen guda uku waɗanda daga sati 2 zuwa yanzu lahajar da Isra'ila ke magana da su ta sauya. Duk da cewa kuma aminanta ne, abokanan ƙurminta ne na shekaru fiye da 40. Ya ƙara tabbatar da cewa lalle Sahayunawa da gaske suke, a shirye suke, sun riga sun yanke niyyar canja taswirar yammacin Asiya idan Larabawa suka ƙi yin abin da ya dace. Wato taswirar Sykes Picot, wadda ita ce ta zo ta zare ruhin al'umma, ta zare ruhin uruba, wato ruhin Larabci, kishin yare da kishin kabila da kuma kishin al'umma Musulunci da ke cikin al'ummar Larabawa, ta kashe wannan, ta maida Larabawa a watse, a tarwatse, a ɗaiɗaice. To wannan taswirar amfaninta ya ƙare. Isra'ila tana son ta shimfiɗa sabuwa. Yau ga aminanta da ake taima cewa ku yi hattara, ku yi hattara da biyayya da kuke ma Isra'ila, da goyon bayan da kuke ba Isra'ila na tsaro da tattalin arziki da diplomasiya, domin kuna ganin cewa ita ɗaya ce za ta tsira da ku. Yau ga Isra'ila na musu barazana. To balle a yi maganar maƙiyanta lamba ta ɗaya, su ne 'yan gwagwarmayar Shi'a da ke cikin Lebanon, da waɗanda ke cikin Syria, da waɗanda ke cikin Iraq, da waɗanda ke cikin Iran, da waɗanda ke Yemen. Daga shekaran jiya zuwa yanzu, banda targeted assassinations na manya-manyan figures, babu abin da Isra'ila ke yi. Ta ɗora daga inda ta tsaya. Abin da Isra'ila ta yi a Gaza na shahadantar da manya-manyan 'yan mukawama da tunanin ta karya mukawama, shine ta yi a Lubnan na shahadantar da jagororin Hezbollah da tunanin ta karya Hezbollah, shine ta yi a Iran na shahadantar da kwamandojin rundunar IRGC da tunanin kalla Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma shine jiya cikin dare, ko kuma mu ce ranar Juma'a da dare, ta yi a Yemen, wanda aka bayyana da shi jiya, na wiping ɗin gabaki ɗaya hukuma ta siyasa wanda ke tafiyar da wannan ƙasar. Da kuma jiya da dare da suka ba da sanarwa cewa sun shahadantar da babban mai magana da yawon Hamas, wanda harshen shi ya fi musu zafi da ciwo fiye da missiles, shine Abu Ubaida, babban gwarzo, babban jarumi, wanda Allah ya ɗauki rayuwar shi a jiya cikin dare, ya samu babban tagomashi, babban rabo na shahada. Duk waɗannan gwarazan da Isra'ila ta shahadantar da suna a ƙasa, Isra'ila ta yi musu tagomashi, suka ɗaga suka koma sararin samaniya, suna hasko al'umma da haske na imani fiye da hasken taurari. Abin da Isra'ila bata gane ba shine wannan ɗauki ɗaya ɗan da take yi, wannan ƙoƙarin kashe jagororin da take yi, to ƙara ma fikirar tirjiya da juriya ƙarfi take yi a wannan yankunan. Duk kwamandojin Hamas ta kashe, amma Hamas ba ta taɓa ƙarfi ba irin waɗannan satin. Duk kwamandojin Hezbollah sun kashe, amma Hezbollah ba ta taɓa ƙarfi ba irin yanzu. Tun duk gaba ɗayan tarihin Hezbollah ba ta taɓa ƙarfi ba irin yanzu. Ta kashe kwamandojin IRGC, lokacin ne Iran ta yi wani irin ƙarfin da ba taɓa yi ba. To jiya satin nan kuma ta je ta kashe wizara ta jagorancin siyasa na Yemen. Yamanawa dama sun daɗe suna jiran jininsu ya kwaɓu da jinin al'ummar Gaza. Su ma za su yi ƙarfi ne, ƙarfin da ba su taɓa yi ba irin wanda za su yi yanzu, saboda ruhin waɗannan zai shiga cikin zukatan har waɗanda ba su damu da tirjiya bayan su damu da ita. Isra'ila ta kai ma Iran hari ne a wancan karon da ya wuce domin ta sanar da duniya cewa era ɗin mulkinta ya zo. Shi ne kawai manufa.
A tarihin Isra'ila bata taɓa kai ma wata ƙasa mai cikakken iko hari ba. Sovereign nation, Isra'ila bata taɓa kai ma sovereign nation hari ba. Yakin da suka yi na 1967 da Larabawa, Larabawa suka kawo musu hari, ta je ta kare kanta. Yakin da suka yi da Egypt, Egypt ta kai mata hari, ta je ta kare kanta, da Syria. Ƙasa ta farko da Isra'ila ta fara kai ma offense ita ce ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wani sako Isra'ila take son ta isar? Tana son ta isar da cewa yanzu ita ce master ta wannan yankin. Lokacin yin ƙarfinta da bayyana ƙarfinta yayi. To kuma shine yanzu suke ƙoƙarin su anshe makaman Shi'a. Abinda suke faɗa sai ya faru a Gaza na kwance ma Hamas makamai, shi suke faɗa ya faru a Lubnan, shi suke faɗa ya faru a Yemen, shi suke faɗa ya faru a Iraki, kuma irin shi suke faɗa ya faru a Iran, amma a rundunar IRGC. Iran ta shirya, Hezbollah ta shirya, Hashdu Sha'abi sun shirya, Yemen ta shirya. Yadda Isra'ila ke jin tana da ƙarfi saboda shi na goyon bayanta, haka waɗannan raunanan suke jin suna da ƙarfi saboda alƙawalin da Allah ya musu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, "Duk wanda ya taimake ni, to ni kuma na mashi alƙawalin nasara. Duk wanda ya yi ƙoƙari a cikin tafarki na, a cikin tafarkinmu, to mu kuma za mu shirya da shi hanyar tsira." Da alƙawali da rantsuwa Allah ya haɗa cewa zai taimaka ma muminai in sun zamo da gaske imanin ne ya dame su. Na ga ko kwanto ba mu, Iran za ta yi nasara. Yanzu kawai abin da ya rage shine Yahudawa su yi gigi. Gigin da za su yi shine zai ba Iran dama ta gama da su. Duk da wasu na cewa Iran ta kai musu hari kafin ta kawo musu hari. To Iran tana tafiya ne da tsarin sojanta, yana tafiya ne da tsari irin na soja na addinin Musulunci. Wanda a tsarin soja irin na addinin Musulunci haramun ne, an hana ka fara farmaka maƙiyi sai idan maƙiyi ne ya taɓa ka. Amma idan suka kuskura suka taɓa Iran, to da izinin Allah wannan karon ba za a bar su ba. Iran ta kera makamai kala daban-daban sabbi a cikin wannan tsagaita wutan da aka yi. Ta san ba tsagaita wuta ba ne na sulhu, tsagaita wuta ne na shirin yaƙi. Ba ma kera makamai ba, ta canja tsarin gaba ɗaya Security Council ɗinta. Za mu iya cewa yanzu ba 'yan siyasa ke da ƙarfi a Iran ba. Masu ƙarfi a Iran ita ce majalisar tsaro wadda sai Alhamna ya yi reshaping, ya gyara, wadda aka shigar da principalist da hardliners masu ƙanƙamo sosai a cikinta. Iran ta yi shifting power a ɓoye ba tare da ta faɗa mutane ba. Daga hannun 'yan siyasa masu rauni ta mai da shi hannun dakaru sojoji. Sai da Alhamna'i ya ba da dama ga wannan council ɗin na ƙarfin da yake da shi na cewa shi ɗaya isa ya ce a mai da martani. Yanzu ya ce suna iya su yanke shawarar duk abin da suka ga ya dace a yi inda game da tsaron ƙasa ne, ba tare da sun tuntuɓe shi ba. Me wannan ke nufi? Wannan na nufin a ɓoye yanzu Iran ta zama military regime, ta zama hukumar da kusan sojoji ke jagoranta ta ta ɓoye. Wannan majalisa yanzu an ba ta ƙarfi idan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana cikin haɗari fiye da ƙarfin da shugaban ƙasa yake da shi. Amfanin haka shine idan ma Isra'ila ta ci gaba da aikinta na matsorata, don aikin matsoraci rago shine ke zuwa ya laɓe ya kashe abokin gaba, bai iya muwajaha da shi. To da la samaha Allah, ko da za ta ci gaba da yadda take so yanzu, ta je ta kashe jagororin soja, ta kashe 'yan siyasa a Iran, ta kashe malamai masu zaɓen shugaban addini, la samaha Allah, ko da za ta sa ta kashe shugaban addini, to wannan hukumar ta tsaro yanzu ta Iran an riga an tsara ta da ita za ta ɗauki nauyin mai da martani da ƙalla Isra'ila cikin 'yan ƙanƙanin lokaci. Fatan mu Allah ya ba mu mai nasara wannan yaƙi da ake tunkara. Allah ya tabbatar da nasara a hannun raunana, ya ƙalla Isra'ila, duniya ta huta da ita. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.